Mutum yana da uzurin rashin lafiya, ya shafi fuska, kafin ya zo ya shafi hannayen aka ɗan sami gab, to babu laifi, an masa rangwame. Iz la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, domin Allah baya ɗora wa rai sai abin da za ta iya. Duk abin da ya faru na larurar nan an yi rangwame a cikinsa. Malam ya ce wa dukulul waqti, shigar lokacin sallah. Ita taimama ba a yin ta sai lokacin sallah yayi. Idan lokacin sallah yayi, lokacin ake yin taimama. Al-mafhum min qawlihi ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, idza qumtum ila salati, ila qawlihi ta'ala falam tajidu ma'an fatayammamu. Idza qumtum ila salati, idan kun zo wajen za ku yi sallah, har yadda Allah ya ce falam tajidu ma'an fatayammamu, idan ba ku samu ruwa ba ku yi taimama. Wata salu tayammumi salati, sadar da taimama da sallah. Li'anna min wajibin tayammumi, domin wajibin taimama an yakuna muttasilin bi salati, a sadar da ita da sallah. Wa illa, idan ko ba a sadar da ita da sallah ba, a ada wujuban, a sake taimama wajibi. Idan an yi taimama ba a shiga sallah ba, to a sake taimama wajibi ne. Wannan abin da aka bari na tazara na lokaci, so ake ana yin taimamar a shiga sallah, sai aka yi taimamar kuma ba wani uzurin ya riƙe ba a shiga sallah ba, to ta ɓaci, taimama ta ɓaci, kuma wajibi ne a sake wannan taimama. Wa anna sa'id huwa turab, hi sa'id ɗin nan shine turbaya, wa da tubali, wal hajaru da marmara, was salju da raba, wal qadqaru da waje mai laɓa-laɓa, wa nahwihi da makamantansu. Ma lam tagayyurhu sana'atul adami, matuƙar jirkitawa ɗan adam bata jirkita wajen ba, a ce asalin wajen ba a canza shi ba. Idan an canza shi, to ba za a yi taimama a kansa ba. E, duk abin da aka canza shi, to ba za a yi taimama a kansa ba. Canzawar nan ko ƙonawa ko yin fenti ko yin filasta da sauransu, duk abin da aka canza ƙasar daga asalinta, to ba za a yi taimama a kanta ba. Sai an samu wata ƙasa wacce haka Allah ya halicce ta, ba a canza ta, da ita ake yin taimama. A samar da ita asalin ƙasa ko yashi wanda ba a sa ta kuɗa da komai ba, shi ma za a yi taimama a kansa. Malam ya ce wala ya juzu bi jinsil maɗabuki, taimama ba ta halatta akan kalman ta ko abin dafi. Duk abin da yake dafaffe ne ko ƙonanne, waje an ƙona shi ko an dafa shi, to ba za a yi taimama a kansa. Wal hasir, da tabarma, wa in kana fiha gubaru, a tabarman nan ko da akwai ƙura a kai, ba za a yi taimama a kanta ba. Ba za a yi taimama a kan tabarma ba, ko da da ƙura a kan tabarma ba za a yi taimama ba. Wal khashbi, da kirare kamar itatuwa haka, mutum ba zai taimama a kan ice ba. Wal hashishi, da ciyawa, mutum ba zai ce taimama a kan ciyawa ba, wa nahwihi da makamantansu. Wa rukisa lil maridi, amma an yi rangwame ga mara lafiya, fi ha'idil hajari, a sumbanta dutse, ginannen dutse, wa da tubali, in lam yajid munawilan gairu, idan bai samu wanda ya kawo masa. Kana kwance ba lafiya, ga katangarka ba a yi siminti ba, A yi fenti ba, kuma an gina ta da abu mai tsarki, wanda yanzu an samu ci gaba, duk da ci gaban kuma ya tsallake ma ci gaban ƙasar. A da sanda muka taso, da ruwan kwata ake kwaɓa ƙasa, ake yin bulo da ruwan kwata. To amma yanzu an fice wannan lokacin da za a tattaro a dinga ɗebo inda ruwan kwata yake taruwa, da shi za a kwaɓa ƙasar. Kun ga wannan ai an gina ne da najasa, to ba za a yi taimama akan wannan ba, sai an tabbatar da ruwan da aka gina tubali ko dutse aka marmara gini. To babu laifi ga mara lafiya da bai samu wanda zai kawo mai ƙasa ba ya yi taimama da haka. Mene dalilin da ake ta kawo wannan? Dalilin kar a yi sako-sako, kar a yi sakaki da lokacin sallah. Kun ga ba wani uzuri da mutum zai kafa cewa ya jinkirta lokacin sallah har ya fice, har mara lafiya an bayi wannan ƙofar. Babu wanda yana kwancan ma jikin bayan da zai, aka ce ya yi amfani da dutse. Mara lafiyan da ya san za a iya kaucewa daga gare, sai ya ce a kawo mai ƙasa a kusa da shi. Duk sanda hakan ta faru sai ya taimama ya sallarsa, ga ƙasar a kusa da shi, kar wani ya nesa, domin Allah baya ɗaga ƙafa akan sallah. Kowane ne, duk halin da kake ciki, in lokacin sallah ya zo baka yi ba, ka yi saɓon Allah wanda yake mai girma. Barin sallah lokacin ta ya fice zunubi ne wanda yake mai girman gaske. Lalle lalle kar muna yin wasa da lokacin sallah, kar muna yin wasa da lokacin da muke wani abubuwanmu na duniyanci, a ce wai wani abu ya shagaltar da kai ga barin sallah. Wallahi haɗari mai girman gaske a ce kabbara harama ta tsere ma, a ce ka rasa kabbara harama tare da liman, liman ya ce Allahu akbar sannan ka yi masallaci. Ba wai kana murna kana gudu wai na samu ruku ba. Duk wanda ya fatiha ta tsere masa to ya rasa alkhairi wanda yake mai girma. Saboda haka haɗari ne mai girman gaske mu tsinci kanmu muna wasa da lokacin sallah. Ga mara lafiya ba a ɗaga mai ƙafa ba, an ce ko ba zai iya tashi ya samu ƙasa ba, ya yi taimama da jikin katangarsa, idan tubali ne ko da dutse ko da marmara aka yi masa gina, ya yi taimamar ya yi sallar a haka yana kwancan. To ina kana lafiya ka kalau, a ce wai kabbara harama ta tsere ma ko sallar ma ta tsere ma, wannan asara ce wacce take mai girma. Wata rana ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga sayyidina Abubakar ya yi shiru, ya yi tagumi. Ya ce, "Abubakar, menene ya faru?" Ya ce, "Ya Rasulullahi, an yi min odar kaya raƙuma 400 sun bata a sahara, an neme su an rasa." Ya ce, "Ni na zata kabbara harama ce ta tsere ma, dan ka rasa raƙumi 400 mai kai. Ni ai na damuwar da na ga kai ga na zata kabbara harama ce ta tsere ma." Kun ga ka rasa kabbara harama Allahu akbar ta liman ta farko, gwanda ka rasa raƙuma 400 da laftin kaya, ka rasa su gaba ɗaya, ya fi ma alkhairi da ka rasa kabbara harama. Kabbara harama ta kabiratul ihram. Saboda haka yin sakaki waya ce wai mutum musulmi juma'a da ake yin sati sau ɗaya kuma a mabambantan masallatai, wai a ce wai ban samu sallar juma'a tun daga 12:30, 1, 1:30, 1:40, 1 zuwa 2, Har 2:15 ana yi, wai mutum ya ce wai na rasa sallar juma'a. Wannan sakakin da wannan asarar ba ɗan mai tsitsiya ba ce, gingimemiyar asara ce. Wanda sahabbai suna rasa sallar jami'i, ana shimfiɗa ana zuwa ana musu jaje. Wani a yi ka rasa sallar magariba, Allah ya bayan ma da alkhairi. Daga gari gari ake zuwa ana musu jaje, sun rasa jam'i na sallah ɗaya daga gari gari. Kamar yadda babanka zai mutu a ce ka rasa sallah, har ana ta zuwa ana yi ma jaje, babanka ya mutu, wani kunya yake ji ku haɗu bai ma jaje ba, amma ka rasa jam'i bai damuwa. Wanda wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa rasa sallar isha'i a jam'i, bai samu sallar isha'i a jam'i ba, ya zo ya dinga sallar isha'i sai da ya sau 27, ya yi ya sallama, ya yi ya sallama, ya miƙe, sai da ya isha'i sau 27. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallatul jama'ati tafdulu sallatul fazzi bi 27 darajatu. Sallah a cikin jama'a ta fi sallah 27, ta fi sallah 27 da ta fi sallar mutum ɗaya da daraja 27. Wanda ya sallah jami'i, ko da za ka yi 27 ɗin ba za a kawo shi. Si he da ya sallah, he da ya isha'i sau 27, ko zai kawo waɗannan sahabban da suka samu jami'i. Sai ya mafarki ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai sun hau doki suna ta gudu, suna ta gudu, shi kuma ya yayatar da su ya kasa. Banda wannan sallafa da ya sau 27, amma ya yayatar sahabban ya kasa. Shi ya hau kan doki ƙugu ya yayi. Da safe yake ba wa manzan Allah labari, ya ce ai sun tsere ma tserewar da ba za a kamo su ba. Duk wanda ya salla a jami'i ya tsere ma, ya samu tazara tsakanin a tafiyar matafiyar Allah, tazarar da ba za ka kawo shi. Isa kada mutum ya kuskura yana sako-sako wajen sallah, domin ita ce a azamul ibada, mafi girman ibada. Me yasa aka ce kai alwala, aka kawo ma taimama? Duk dan kan kai sakaki ne akan sallah. Wannan taimaman da nake karantawa dan kar kai sakaki akan sallah, aka kawo ma taimama. Can uzuri na ruwa ka kasa tabawa, aka ce to ga ƙasa, ƙasar aka ce fuskar ka kawai za ka shafa da hannayenka, kar ma ka sha wahala. Wahalar ba ta kai ta alwala ba. Don me aka baka wannan taimamar? Don ka kula da sallah, ka kula da haƙoƙinta, ka kula kuma da lokacinta, kar ka bari lokacinta ya fice. Domin a baya mun karanta ana yin taimama don tsoron fitar lokaci, tsoron fitar lokacin sallah ana yin taimama. To ina ga wanda za su sakaki su haɗa sallar azahar da sallar la'asar lokaci ɗaya, ko su haɗa sallar magariba da sallar isha'i, ko wani ma he zai kwanta, wai ba zan yi sallar isha'i ba, he zan kwanta domin tana da dogon lokaci har ƙarfe 10, ni lokacin da zan kwanta nake sallar isha'i. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya sallaci isha'i a jami'i, Allah zai ba shi ladan kamar ya tsayawar dare rabin dare, ya tsaya rabin dare, Allah zai ba shi ladan. Wanda ya salla asubahi a jami'i, shi kuma Allah zai ba shi ladan kamar ya kwana yana ibada. A ce wani ya kwana yana ibada bai samu sallar asubahi ba, kai ka samu sallar asubahi ka fi shi a wajen Allah. Duk wanda ya kwana yana sallah, ya kwana yana dukkanin wata ibada da zai, kai ka tahi ka samu sallar asubahi a jami'i, manzon Allah ya ce ka fi. Allah zai baka ladan ka sallah, ka yi tsayuwar dare, ka yi dukkanin ibada, ka cika daren gaba ɗaya.
Wanda ya sallah asubahi a jami'i. Isa manzon Allah yake ce mana asqalu salata alal munafiqina, mafi nauyin sallah ga munafiqai sallar isha'i da sallar asubahi. Sallar da ta fi kowace nauyi a cikin salloli ita ce sallar isha'i da sallar asubahi. Manzo Allah ya ce walau ya'lamuna ma fihi ma, da mun san abin da za mu samu a cikin sallar isha'i da sallar asuba, to Allah ya karɓa. La atawhu ma walau habawa, da mun zo musu koda da rarrafe. Sallar isha'i ta same ka baka da lafiya, da ka san abin da za a samu na alkhairin ciki. Manzon Allah ya ce da ka taho koda da rarrafe ne ka samu wannan sallar, ba za ka bari ta tsere ba, saboda alkhairin da yake ciki. Da ka san alkhairin da ake samu cikin sallar asubahi, manzon Allah ya ce da ka zo ko da da rarrafe ba ka da lafiya, ba za ka iya tafiya ba, ka taho da rarrafe ka zo ka sallaci wannan sallar asubahi, da ka san alkhairin da yake cikin wannan sallar asubahi da sallar insha'i. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na himmatu na samu wasu zarata su ɗebo itatuwa su mu tafi na sa wani ya jagoranci sallar. Manzon Allah ya ce mu je duk gidan da ba a fito an yi sallar isha'i ko sallar asubahi ba, mu ƙone gida. Manzon Allah ya ce ba dan ƙananan yara ba da mata na cikin gida, da duk wanda bai fito ya sallah ba, sallar isha'i ko sallar asubahi, da mun ƙone gidan gaba ɗaya. Amma saboda ƙananan yara da mata da shaguna, duk yawon da ba fito ba za a ji a cinna ma wuta. Za mu ga lokacin sallah ya zo, lokacin kyauta ya zo, lokacin ka rasa. Idan Ramadanan ya fice, ina ake ɗiban musulman da suke cika masallaci ake kai su? Ramadanan nan ba ma yi muke bautawa, shi ma wata ne daga cikin watannin Allah, wata ne da yake da fifiko na an saukar da Alkur'ani a cikinsa. Aka ce ka ninninka ibada, in can za ka yi a ninka ma, ai ya kamata kuma in ya fita da ba za a ninninka ma kamar Ramadanan ba, kai kuma ka tsaya ka daɗa dagewa fiye da dagewar da kake. Za mu ga kowa da yara da mata da 'yan uwa, kowa ya shimmata akan sallah. Sallar nan tana da girma. Wani sahabi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce roƙi abin da kake so ai ba. Yace ya Rasulullah, ina nema, ina roƙonka na zama maƙocinka aljanna. Yace ba ka nemi wani abun ba banda wannan? Yace ya Rasulullah, ba abin da nake nema sai na zama maƙocinka aljanna. Yace to ka taimake ni da yawan ruku'u da sujjada. An tsaya ba ka zama maƙocin annabi. Tun da kaga annabi ya yi togiya, ko bai ruku'u ba ko bai sallah ba, an tsaya manzon Allah ya bani, ya ce kai makoci na ne aljanna, Allah ya yi. Amma ya ce kar kai saƙon sako da ruku'u da sujjada, a ganka kana sallah, a ganka cikin al'ummar musulmi ana sallah da ma'anar sallah, sallah da ma'anar sallah. Domin duk wanda sallarsa ba ta hana ya alfasha ba, ba ta hana ya cutar mutane ba, ba ta hana ya dukkanin abin da ya ga dama ba, to wannan sallar kawai yana yin sallah ne. Domin ita tana alfasha wal munkar, tana hana alfasha da abinki. Kun ga abin kula da duk wanda ka gani ya nace da saɓon Allah, to yana binkita sallarsa. A cikin sallarsa akwai gyare-gyare. Amma duk wanda ka gani yana nesa, kullum nesa yake da saɓon Allah, to Allah yana karɓar ibadansa. Alamomi ne da za mu na auna kawukan cewa mun nesanta daga saɓon Allah ko mun kusance. Saboda haka lalle lalle Maza da mata, mu ji tsoron Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ce mana: Allah Allah fi nisa'ikum, ina hada ku da Allah, ina hada ku da Allah a cikin matayenku. Faman lam ya'mur imra'atu bis salati, duk wanda bai umarci matarsa da sallah ba kuma bai sanar da ita ba, faqad kana Allah wa rasulahu, hakika ya ha'inci addinin Allah da manzon Allah, wastahaqqa min Allah al-uquba, kuma ya cancanta Allah ya masa azaba. Dukkanin wanda bai umarci matarsa da 'ya'yayensa da sallah ba, to hakika ya ha'inci addinin Allah da manzon Allah, kuma ya cancanta Allah ya masa azaba. Allah yana cewa ku umarci iyalinku da sallah, ba mu tambaye ku arziki ba, mu ne muke azurtawa. Kyakkyawan ƙarshe yana ga masu tsoron Allah. Allah ya ce ku tsananta haƙuri cikin wajen iyalan, umartarsu, tashinsu da ba su lokaci, ka daɗa komawa ka daɗa tashinsu, ka daɗa komawa ka daɗa tashinsu, ka daɗa koma, lallai ne ka tabbatar sun tashi. Karka ce na yi na yi, ai Allah ya gani, ‘ya'yana na yi na yi, ai Allah ya gani. Haka muke faɗa, wai Allah ya gani. Me yasa ka ci gaba da mu'amala da su? Ka ba wa yaro umarni, fito masallaci a yi sallah da kai, yaƙi, zo kai kaza, to me yasa ka za ka ci gaba da mu'amala da shi? Domin shi dukkanin mai wasa da sallah annoba ne cikin al'umma. Yace za ka ga mutane da yawa, za ka ga mutum baya sallah ko yana wasa da sallah, za ku na dariya da shi, ku ne masa dariya, kuna cin abinci tare da shi, kuna zama tare da shi. Idan ba ku daina ba, to ku ne farkon wanda za a hura wuta da ku, sannan zai biyo, domin kun kasance da cikin wanda suka sani ba su yi aiki da saninsa. Duk wanda baya yin sallah ko yake wasa da sallah ko sai ya ga dama zai, ka ƙaurace masa, kai masa nasiha, domin Allah yana cewa fawailul lil musallin, tsananin azaba ya tabbata ga masu sallah, allazina hum an salatihim sahun, su ne wanda suke rafkana ga barin lokacin sallah. Wal wailul wajib fi jahannama, shi wailul ɗin nan wani gurbi ne a cikin wutar jahannama da za a sanya masu wasa da sallah. Law surrat fihi jibalud dunya la zabat min shiddati harri, da za a sanya dukkanin duwatsun duniya a cikin wailu da sun narke. Wannan ne masaukin wanda za a sanya wanda ya wasa da sallah, illa an ya tuba ila Allah, sai dai in ya tuba ga Allah, ya yi nadama akan abin da ya wuce. Shi wailu ɗin nan saboda masifarsa, jahannama kullum sau 70 take neman tsari da shi. Ita jahannama tana neman tsari da wailu sau 70. To kuma cikinsa za a sanya wanda ya wulaƙantar da sallah, wanda ya wulaƙantar da sallah, ya ƙiƙinta akan lokaci, ya kaga dama da ƙara'in sallah ko da ƙara'in naira wanda ƙara'in sallah. Wannan asara ce wacce take gingime miya, kuma masifa ce wacce ba ta da hanya sai da tuba da gyarawa. Allah yake faɗa wa manzon Allah: fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawa fa sawfa yalqawna gayya. Yace ya Rasulullahi, za a samu wasu mutane a bayanka suna wulaƙantar da sallah, suna bin sha'awar-sha'awar zuciyoyinsu, to a sannan za su ga cikin wutar gayya. Sai manzon Allah ya mamaki: fa'altu da yi ummatin salati min ba'di, yanzu al'ummata za su wulaƙantar da sallah a baya? Manzon Allah ya ce na'am, ya'ti akhiru zamani unasun min ummatika, za a samu wasu jama'a daga cikin al'ummarka, yudayyiquna salata, za su na wulaƙantar da sallah, wa yu'akkaruna al-awqata, suna jinkirtar da lokutan sallah. Dinarun indahum khairun min salati, kuɗi a wajen su ya fi sallah. Kuɗi a wajen su, In ana rabon kuɗi ko ana sallah ba ruwansu, su ne burinsu su samu wannan abin da ake rabo. To a sannu za su yi ga cikin wutar gayya wanda suke sako-sako, suke wasa da wannan ibada wacce take mai girma, wadda aka kawo mana wasu abubuwa ɗinnan na taimaman nan da muke karantawa don ta zame mana me, ta zame mana mun yi sallah. Girman sallah, girman sallar da muke kallo, aka ce wanda suke fagen yaƙi da ɗaukaka addinin musulunci, Allah bai ɗaga musu ƙafa sai sun yi sallah. To ina kai kana zaune, ina kai kana aiki, ina kai lafiyar ka ƙalau, a ce kai sako-sako kai wasa da sallah? Wannan asara ce wacce take gingimemiya, wacce ba ta da misali. Kuma Allah ya sa muna jin wannan abun a cikin zuciyoyinmu. Idan sallah ta fice ka, ka san kayan asara mai girman gaske. Yana daga cikin abubuwan da Allah ya saka shuhunanmu da alkhairi, duk wanda baya tsaye da sallah biyar a jami'i ba za a baya ɗariƙar Tijjaniya ba. Ba Tijjani shine wanda yake kula da salloli guda biyar kuma yake bin iyayensa, baya wasa da iyayensa. Duk abin da iyayensa suka faɗa mai zai bi, sannan zai kiyaye salloli guda biyar. Duk wanda ya jefar da wannan to baya cikin, baya tare da mu. Domin akwai wasu ashararai wanda suke ƙin yin sallah, Shehu ya tsaya mana ko Shehu ya yi mana. Wannan asararru ne lambar ƙarhe. Shi yana daga cikin sharaɗi na batijjani, ba zai sallah shi kadai ba. Duk inda jami'i yake ya nema, sai ka yi jami'i a cikin jama'a, sannan ya ka girmama iyayenka, sai ka girmama dukkanin al'ummar musulmi, sannan ya ka girmama shari'a. Duk abin da Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya an ganka a tsaye a kai. Idan ba haka ba to kai ba batijjani ba ne. Riƙe wannan abun a ganka rai dare, sallah ba ta taɓa fice ka ba, jam'i bai taɓa fice ka ba, sahun farko bai taɓa fice ka ba, a ce kullum a sahun farko kake. Domin manzon Allah ya ce da mun san alkhairin da yake cikin farko, sahun farko, da sai an yi ƙuri'a, sai an yi ƙuri'a wanda ya ɗauka shi ne na farko. Kar mutum ya kuskura a ce ai za samu sahu na uku. Sahun farko shi ake kwaɗayi, ka kasance a na farko, kai ne na farko kafin kiran sallah kana jiran sallah. Manzon Allah ya faɗa mana wasu jama'u ranar alƙiyama da za su suna haske wane rana hasken su. A tambaye, ana tambaya, waɗannan su wane ne, annabawa ne ko wane? Manzon Allah ya ce su ne wanda suke jiran sallah kafin lokacin ta su zo, suna jiran lokacin sallah, ba sallah ce take jiran su ba. Kafin ladani ya kiran sallah sai yi hiri sallah, sai yi hiri lokaci, kawai jiran lokaci suke. Saboda haka mu yi ƙoƙari wajen kare wannan abubuwa. Amma da yace albayan yani annan tayammumu la yajuzu bima ghayyarahu sana'atul adami. Taimama ba ta inganta da abin da ɗan adam ya jirkita shi, bidabar da ainihin dafawa, wal ihraq da ainihin ƙonawa, wa nahwiha wa nahwihi ma da makamantansu. Duk abin da aka ƙona shi ko aka dafa shi ba za a yi taimama ba. Kal jinsi, kamar siminti, wal jiri da farar ƙasa, in an yi ba za a yi taimama a kanta ba. Wala bima yumbitu al-ard min kashbin, wala abin da ƙasa ta buntsuro da shi, ta ya fito da ƙasa, aw hashishin ko ciyawa, aw hasirin ko tabarma, masnu'in min khusus, wanda aka sarrafa ta da kaba, ba za a yi taimama a kanta ba, wa nahwihi da makamantansu. Wa annahu yajuzu lil maridi, an yi rangwame ga mara lafiya, ya halatta ga mara lafiya an ya taimama bi ha'idil hajari, ya taimama da ainihin bango, au dinin ko da taɓo, Malam yugadda bijir, matuƙar ba a cuɗanya shi da farar ƙasa ba, au jinsin ko siminti wa nahwihi ma da makamantansu. Wa qad marra qariban hadisin Abi Jahm bi tayammum Nabi sallallahu alaihi wasallam bil jidar. A kusa a baya mun karanta hadisin Abi Jahmin da ya ce manzon Allah mai tsira da amincin Allah ya yi taimama da bango, a jikin bango. Saboda haka za mu takaita a nan. Abinda muka karanta daidai, Allah ka halatta mana lada. Allah ya sanya wannan karatu namu ya zama tafarkin tsiranmu a duniyarmu da lahiranmu. Allah ka kiyaye mu taɓewa. Allah, Ramadan da yake tinkaro mu, Allah ya sa da mu za a yi, Allah ya sa da mu za a yi, Allah ya sa da mu za a yi. Idan kuma lokacin mu yayi, Allah ya mana kyakkyawan ƙari, Allah ya mana kyakkyawan ƙari. Dukkanin marasa lafiyan, Allah ka ba su lafiya. Muna da masu roƙon mu addu'o'i akan bukatocin su na alkhairi, Allah ka biya musu, Allah ka biya musu saboda alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Muna da dattijan mu da muke tare da su, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu imani. Mamatan mu da suka mutu, Allah ya gafarta musu, Allah ka yafe musu, Allah ya sanya mutuwa ta zama hutu a gare su, Allah ya sanya mutuwa ta zama hutu a gare su. Allah, wannan makarantar tamu, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mata albarka. Allah, dukkan wanda muke tare da su suke hidima a cikin wannan makaranta, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ka biya musu bukatocin su da alkhairi saboda alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai mai tambaya?